Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji madugun adawar Najeriya Atiku Abubakar ya yaba da matakin jam'iyyar ADC na ɗora matasa kan madafin iko shugabancin kasa na jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yaba da matakin da jam'iyyar ADC na ɗora matasa kan madafin iko a shugabancin kasa na jam'iyyar. Ga wasu daga cikin matasa da Atiku ya taya murna a shafinsa na Facebook. Akwai Bilyaminu Duhu, mataimakin shugaban matasa na Arewa maso gabas. Akwai Jackie Wayas, mataimakiyar shugabar yada labarai. Akwai kuma Hassana Dada, mataimakiyar shugaban matasa na Arewa ta tsakiya. David Itofa, mataimakin sakataren jin daɗi. Hauwa Yusuf, mataimakiyar sakataren jam'iyyar. Kamar yadda Atiku ya rubuta a shafinsa na Facebook, yana cewa: "Ina taya murna ga fitattun matasa da aka naɗa cikin kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ADC na ƙasa." Daga cikin waɗanda aka naɗa akwai Bilyaminu Duhu a matsayin mataimakin shugaban matasa na Arewa maso gabas, akwai Jackie Wayas a matsayin mataimakiyar sakatariyar yaɗa labarai na ƙasa, Hassan Dada a matsayin mataimakiyar shugabar matasar Arewa ta tsakiya, David Itofa a matsayin mataimakin sakataren walwala na ƙasa, da Hauwa Yusuf a matsayin mataimakiyar sakatariyar ƙasa, tare da wasu matasa da dama. Atiku ya ci gaba da cewa wannan ya tabbatar da cewa ADC ba kawai tana ƙoƙarin haɗa kan matasa da tafiyar siyasa ba, har ma da baiwa matasa damar zama a teburin shawara. Wannan shine ainihin ma'anar shugabanci wadda bai tsaya iya magana kawai ba, har ma da aiwatarwa, in ji Atiku. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.